Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun toshe babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa mai cike da cunkoso tare da yin awon gaba da matafiya da dama. 'Yan bindigar sun tare babbar hanyar da ke tsakanin al'ummar Kuceri da Magazu a ƙaramar hukumar Tsafe, inda suka yi ta harbin kan mai uwa da wabi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Zamfara, ASP Yazid Abakar, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin ga gidan talabijin na Channel, ya ce an yi garkuwa da mutane da ba a tantance adadin yawansu ba a harin. Ya ce jami'an tsaro na can suna hoɓɓasa domin ganin an ceto mutanen da aka tafi da su. Lamarin ya faru a yammacin jiya Asabar. 'Yan bindigar sun tare hanya suka fara harbin kan masu tafiya, inda suka yi garkuwa da wasu daga cikinsu, in ji kakakin 'yan sandan. Ya ce jami'ansu tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro suna aiki tare domin ganin an ceto waɗanda aka sace. Sai dai Abubakar ya musanta rahotannin da ke cewa an yi garkuwa da 'yan sanda biyar a lokacin da suke artabu da 'yan bindigar. Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hare-haren gungun 'yan bindiga waɗanda ke yin garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.